الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو Talata 29 ga watan Almuharram, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1440 da nawa da 48, wanda ya daidai da 14 ga watan bakwai, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2026. Za mu ɗora a kan karatunmu na littafin Haƙiƙatu Ahli Sunnati wal Jama'a wa Makanatu Ahli Tazkiyati Bainahum na Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu. Yau shine darasi na biyar a wannan littafin. Za mu tashi a sabuwar nukuɗa, sabuwar gaba a wannan littafi, shine aqidatu sadati sufiyyati bi ajma'ihim. Aqidatu sadati sufiyyati bi ajma'ihim, aqida wato mawqifin shugabannin sufaye dukkan su baki ɗaya akan lamarin tauhidi, wato abin da ya shafi zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. A zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce ajma'a sufiyatu min ahli sunnati ala anna Allah ta'ala ilahun wahidun fardun samadun qadimun azaliyun baqin abadiyun, wa anna ma siwahu fa kulluhu sana'ahu wa khalaqahu, la sharika lahu ولا ضد له ولا ند له ولا شبيه له, موصوف بكل ما وصف به نفسه من الحياة والعلم والقدرة والإرادة والسمع والبصر والكلام, مسمى بكل ما سمى به نفسه. Yace ajma'a sufiyatu, ya ce sufaye baki ɗayansu sun yi ijma'i, sun haɗu sufaye min ahli sunnati, daga cikin ahli sunna. Mai sauraro dai bai da buƙatar sai an masa ƙarin bayani cewa su wane ne sufaye. An gaya mana tun a farkon karatu a muƙaddima cewa sufaye ko sufanci wani ɓangare ne cikin ahli sunnati wal jama'a, na sinfi ne min asnafi ahli sunnati wal jama'a guda takwas. To sufanci ciki ne, yana daga ciki. Saboda haka sufaye suna cikin Ahlus sunna wal jama'a. Yace to baki ɗayansu sun haɗu sun yi ijma'i a bisa cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ilahun, Ubangiji ne makaɗaici, wahidun, shi kaɗai bai da abokin tarayya, fardun, wanda yake fardi, ma'ana abin da bashi da na biyu, abin da ba za a taɓa sama mashi na biyu ba, huwal fardu la fardan siwahu, shi fardi ne wanda kuma bai da wani fardi daban kuma daban, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ne a yanayinsa tabaraka wa ta'ala. Samadun, abin nufiya da buƙata, ƙadimun, wanda yake wanzajje tuntun asalin asali, tabaraka wa ta'ala, wanda farkonsa bata da farko, wala azaliyun, sannan kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana nan ne tun fil azal, wato yana nan ne a azali, yana nan ne wato bashi da farko. Farkon ma shi ya yi ta. Farkon ma duk abin da za a ce lokaci, duk abin da za a dangana da farko ko ƙarshe, to shi ma cikin halittar Allah ne tabaraka wa ta'ala, kamar yadda zai yi bayani a gaba. Yace abadiyun, sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi qadimun ne la yazal, shine abadi, ma'ana wanda shi bai da ƙarshe, ba kamar sauran halittarsa ba, domin duk abin da bai yi farko ba to ba zai ƙarshe ba, duk abin da ya farko kuma to zai yi ƙarshe. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai ne wanda bai da farko, ballantana ya yi ƙarshe. Duk wanda ba Allah ba, duk abin da ba Allah ba to yana da farko, saboda haka dole zai yi ƙarshe, dole zai yi ƙarshe. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wa anna ma siwahu fa kulluhu sana'ahu wa khalaqahu. Duk abin da ba Allah ba to Allah ne ya kirkire shi, shi ya halicci wannan abin. Saboda haka komai halittar Allah ne, kowane abu. La sharika lahu wala didda lahu wala nidda la. Ubangiji subhanahu wata'ala ba shi da abokin tarayya, ba shi da kishiya, ba shi da mai kamanceceniya da shi cikin sifofinsa da ayyukansa, cikin sifofinsa da ayyukansa. Mausufun bi kulli ma wasafa bihi nafsa. Ubangiji subhanahu wata'ala shi abin sufantawa ne da dukkan abin da ya sifanta kanshi da kanshi da shi. Shi ne kaza, to haka yake, amma ta yaya shi kaɗai ya sani. Yana da kaza, to mun yadda yana da kaza, to ya kaifiya? A ba kaifiya, ba wanda ya sani sai shi tabaraka wa ta'ala. Min alhayati wal ilmi wal qudrati wal irada. Yace misalin Allah madaukakin sarki ya sifanta kanshi da hayat, rayuwa, rayuwar da bata da farko bata da ƙarshe. Wal ilm, ya sifanta kanshi da ilmu, da ilmi, shi alimun ne. Wal qudrati, ya sifanta kansa da ƙudura, wato iko da yake sanya komai ya faru, wanda yake da cikin ikon da yake juya irada, wato iko ƙudura da take umartar irada ko take juya irada sai ta nufi sai abu ya faru cikin ikon Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal iradatu, da ita irada din, wato nufin Allah Tabaraka wa ta'ala fil ashiya. Wasam, da ji, Allah madaukakin sarki ya sifanta kanshi cewa shi mai ji ne, as-sami'u ne kenan. Wal basaru, da gani, shi albasiru ne. Wal kalamu, shi mai zance ne. Duka waɗannan sifofi ne da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sifanta kanshi da su, kuma mun yi imani da su, mun yadda da su, amma ta yaya? Ba kaifiya, ba kaifiya. Musamman bi kulli ma samma bihi nafsa, shi abin ambatawa ne da dukkan abin da ya ambaci kansa da shi. Faqad qala jalla jalaluhu, mai girma da buwaya Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, aya suratul Baqara, aya ta 163. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wa ilahukum, Ubangijinku, ma'ana ku halitta duka baki ɗaya, ilahun wahidun, Ubangiji ne makaɗaici, wahdahu la sharika la, la ilaha illa huwa, babu wani Ubangiji sai shi kaɗai. Ar-Rahmanu shine mai wanda wato shine Ar-Rahman, shine mai jin kai, shine mai tausayi, wanda yake tausayin kowa, har ma wanda bai yi imani da shi ba, bai yarda da shi ba, Allah yana tausayin shi. Ma'ana sifarsa ta rahmaniya wadda take cikin komai da komai, domin sifar rahmaniya ita ce gasket da ke tsakanin khaliqu da makhluqu. Ar-Rahman, duk wani abun halitta, to sifar Allah ta Ar-Rahmanu ita ce tana tsakanin shi da Ubangiji subhanahu wata'ala. Da ba dan wannan ba, to da ba ma halicce shi ba. Wannan abin da aka halicce shi, da ba a ji tausayinsa ba, da ba a ji kansa ba, da ba a taimake shi ba, duk wani abu komai kankanta na jin daɗi da bai samu ba, da ba dan wannan sifar ta rahmaniya ta Allah da take da alaƙa da halittar Allah ba. Shine Ar-Rahman. Suna fassarawa sai su ce Ar-Rahman mai jin kai a duniya, ko Ar-Rahmanu sai a ce mai jin kai a duniya, wanda malamai sun ce ba shine hakikanin fassarar shi ba.
Amma dai bayanin da na dai a takaitacce ya yi kusa da ya zama shine manufan Ar-Rahman ɗin. Ar-Rahimu sannan kuma shine mai jin kai, wato shine wanda yake da kuma wata sifa ta tausayi da jin kai keɓantacciya wadda ba duka halitta ne su kuma suke da alaƙa da wannan sifar ba, sai waɗanda suka bi shi tabaraka wa ta'ala, sai waɗanda sai al'umma, al'ummar ma ummatul ijaba ba ummatul da'awa ba, ma'ana sai al'umma da ta amsa kira, domin al'umma kashi biyu ne ko? Ummatul da'awa wanda kuma da aka kira ɗin wanda suka amsa sai suka zama ummatul ijaba. To sifar Allah Maɗaukakin sarki ne da yake aiki da ita cikin ummatul ijaba, to da wannan sifan ne yake sifantuwa da rahim, amma dukkansu daga ar-rahmatu ne, ar-rahmatu. Wa qala ta'ala, ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce walillahi asma'ul husna fad'uhu biha. Lallai Ubangiji subhanahu wata'ala sunaye zaɓaɓɓu kyawawa suna gare shi, yana da sunaye zaɓaɓɓu kyawawa, fad'uhu biha, in za ku roƙe shi, in za ku nema, in za ku ambace shi, in za ku kira, to ku kirawo shi da waɗannan sunayen zaɓaɓɓu wanda ya zaɓa wa kansa. Su ne wanda hadisi ya ce 100 ba ɗaya ko 99, 99. Wa'annan asma'ullahi husna ɗin da aka san su, ko da yake ana da saɓani cikin waɗansu daga cikin sunayen cikin malaman Ahlus sunna wal jama'a. Fad'uhu biha, suratul A'raf aya ta 180. Wa qala azza min qa'il, qul ud'u Allaha, qul ud'u Allaha aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Yace qul ud'u Allaha, ya Rasulullah ka gaya musu ud'u Allaha, ku kira Allah, ku roƙi Allah, aw ud'u ar-rahman, ko kuma ku roƙe shi da sunan shi ar-rahman. Wato da Allahu da ar-rahmanu duka sunayen Allah ne, illa bambancin sunayen Allah kala biyu ne, ko ka ce kala uku. Akwai sunan Allah Tabaraka wa ta'ala wanda shine haƙiƙanin sunan Allah. Allah Maɗaukakin sarki bai ara wannan sunan, ma'ana wannan sunan bai yin tajalli cikin halitta. Allah Maɗaukakin sarki bai ara wannan sunan cikin abin halitta kowane ne. Shine sunan shi Allahu, sunan shi na Allahu, alif lam lam haƙuri, daga duk yadda ka juya shi, wanda hakikaninsa yana komawa hu, yana komawa wannan hakurin na Allahu. Shi yasa idan duk harafin da ka cire daga cikin haruffa hudun nan na sunan Allah Allahu, duk harafin da ka cire in dai haƙuri yana nan, to zai baka wani sunan Allah daban. Misali, sai ka cire alifin farko, zai baka lillahi, haka ne? Sai ka bar alifin, sai ka cire lami ɗaya, zai baka ilahu. Sai ka cire alif da lami ɗaya, zai baka lahu. Ko duk wanda ka cire cikin uku, ɗaya ko biyu, in ka cire lami ɗin guda biyu ka bar alif da haƙuri, zai baka oh, ko Allahu kenan, daga Allahu, Allahun mubin. Amma in kana cire hakurin, to dama sirrin yana cikin shi, saboda hu huwa. A wannan suna kenan na Allah Maɗaukakin sarki, haƙiƙatu ismihi tabaraka wa ta'ala. To sauran sunaye kuma da za su biyo baya, su kuma waɗannan dama mafi yawan su sifofi ne. Ita kuma sifa, Allah Maɗaukakin sarki yana iya ambatan kansa da sifa, kuma ya ba da aron sifar majazan ga halitta, to amma ba su kama. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta kanshi da ilmu, sai ya sifanta wani abin halitta da alimu, to ba fa iri ɗaya ba ne ilimin, ba abu ɗaya ake nufi ba, abubuwa ne daban-daban, musharaka kawai suka yi a suna. Ko da ke shak zai kawo a cikin wannan littafin, zai yi bayani. Idan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sifanta kanshi Da sam'u ko da basaru, ko kai ma sai ya maka sam, ya maka basru. To sam'u na Allah daban, basaru na Allah daban da irin naka. Dan Allah Maɗaukakin sarki ya kira kanshi as-sami'u al-basiru, kai ma ya ce kana ji kana gani misali, ko kuma ya ma ji ya ma gani. To a nan da jin da Allah ya sifanta kanshi da shi, da ganin da ya sifanta kanshi da shi, da sanin da ya sifanta kanshi da shi, da hannu yadu da ya sifanta kanshi da shi, da dukkan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya sifanta kanshi da su, irin nashi daban, irin na halitta daban. Kaɗai musharakar a cikin suna ne, amma ba a irin abun ba, ba irin abin ba. Uludu Allah audu Rahman ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Yace duk wanda ka kira cikin waɗannan sunayen da ma wasun su, to ka sani dai falahu al asma'ul husna, yana da sunaye kyawawa da yawa, ba iya wannan biyun ba ne. Amma farawa daga wannan biyun, Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahimu, Al-Maliku, Al-Quddusu, As-Salamu, Al-Muminu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, haka je As-Sabur, tabaraka wa ta'ala. Wa ajma'u ala tanzihil bari an al-kayfi waz-zamani wal makani wal mushabahati al-hadathani mimma tasawwara fil bal wal azhan, wa tanazzaha an ash-shariki wal walidi was sahibati wal waladi wa anil ardi wal jawhari wal jismi wa kullu naqsin mutlaq. Yace shugabannin sufaye baki ɗaya sun yi ijma'i a bisa tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala, tsarkake shi daga kaif, ya yake, ya Allah yake. Shi a wajen magabata tambayar ma ya Allah yake, kaifiyatu zati, to laifi ne. Bincike, kutsawa cikin kaifiyatu zat, to yana iya kai ga mutum ya fada shirka ko ya fada kufur bai sani ba, kufur fiddin kenan ko. Wal ajazu an darakil idraki idraku, wal bahsu an zatihi kufrun wa ishraku. Kamar yadda sayyidina Abubakar yake faɗa, ana dangana masa wannan baitin cewa wal ajazu an darakil idraki idraku, cikakken sanin Allah a wajen bawa shine ya yadda ba zai san Allah ba, yadda ba zai iya gane Allah ba. Sayyidina Abubakar ya ce wannan shine cikar sanin Allah, ka yadda kawai Allah ba zai gano ba. Ya yake a ban sani ba. Ya ce yana da hannu, ya hannun yake ban sani ba, shikenan ka gane. Wal ajazu an darakil idraki idraku, wal bahasu an zatihi, kace sai kayi ta bahasi kana binciken ya zatin Allah yake, ya ce to wannan kufrun wa ishraku. Ko wal bahasu an zati, an sirri zatin rabbi ishraku. Wa ajma'u ala tanzihi al bari an al kayf, ya yake, wa zaman, da lokaci. To shi Allah madaukakin sarki da ya halicci komai, ai da abubuwa da ya halitta ya faɗi zamaninsu, wasu ma da ƙarewarsu. To shi wanne ne zamanin da ya fara? To shi ma wannan Allah Maɗaukakin sarki ta'ala an a dangana masa zaman, lokaci, wal makan, da wuri. A ce to shi Allah maɗaukakin sarkin nan ina yake a zaune ne? Ya ce mana yana sama, ar-rahmanu alal arshi stawa, ko annabawa kuma sun gaya mana ga wani ɗaki a ƙasar Saudi Arabia a Makka, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce sunan wannan ɗakin ɗakin shi, sunan ɗakin ɗakin Allah. Hakan na nuna Allah na ciki kenan a zaune? Kaga ai duk mumini ya san ba haka ba ne. To haka kuma ar-rahmanu alal arshi stawa ba tana nufin Allah na zaune a kujera akan al'arshi ya makalkale ba. Duk abu guda ne. Mafhum? Wa mushabahatul hadathan, da kuma kamanceceniya da dukkan wani abu fararre. Duk wani abu da fararre ne, shi ko duk abin da ba Allah ya fararre ne, kuma Allah ya farar da shi kamar yadda ya gaya mana a satran farko ko ta biyu. Duk wani abu da ba Allah ba fararre ne, Allah ne ya farar da shi. To Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi abin tsarkakewa ne Daga kamanceceniya da duk wani fararren abu, mimma tasawwar fil bal, daga abin da za a iya sawwara shi a ƙwaƙwalwa, tunani zai iya sawwarowa. To wai shi girman Allah nan ya yake? To duk wani abu mai malam ya qawaidi ma ya faɗa ko? Kullu ma Hayatul Islam, kullu ma khatara bi balika fallahu mene bi khilafi zalika. Yayin da kake tunani akan Ubangiji subhanahu wata'ala, to duk abin da ya faɗo tunaninka na ga yadda Allah yake, to saɓanin wannan ne Allah. Ko menene, duk abin da ya faɗo ma kace to Allah nan ko kaza ne, to saɓanin shi ne. Kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalik. Kaga wannan yayi daidai da wancan baitin na Sayyidina Abubakar ko? Wal ajzu an darakil idraki idraku wal bahsu an sirrihi kufrun wa ishraku. Ka yadda ba gane Allah ba shine ka san Allah tabaraka wa ta'ala. Cikakken arifi kenan. Har rashin ganewar ta kai kamantar da kanka, alfana'u fi dhat kenan, har kamantar da kanka cikin Allah Tabaraka wa ta'ala, wato yadda da rashin ganewan tamantar da kai kanka din da kake neman Allah din, ka ji kai din babu kai, amma Allah kuma ka ƙara yaƙinin akwai shi. To ai shikenan an tafi zuwa ma'arifa kuma. Wal azhan, da abin da dukkan zai sawwaru cikin tunani. Wa tanazzaha an shariki wal walidi was sahiba wal walad. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsarkaka daga dukkan abokin tarayya, wal walid ko mahaifi, baba, was sahiba ko mata abokiyar zama. Duka Allah madaukakin sarki ya tanazzaha an haula. Wal waladi da ɗa, domin da Allah Maɗaukakin sarki yana da ɗa, to ai ɗan ma ya zama mene? A'udhu billah. Inda yana da sai a ce ɗan ma Allah ne ko? Ko da yake suna cewa wai Allah ɗa, Allah uba, Allah mata, misali su a nasu haukan ko sai a ce to ɗan an gan shi, misali matar an ganta, to ina Allah uban, ku nuna mana shi. In sai ka suna sai a ce to kaga wannan wanda kuna kuka ce Allah ɗa, Allah mata, misali, duk ba alloli ba ne. Saboda haka ku yadda Allah ne ya halicce su kawai ta yadda ya so. Tabaraka wa ta'ala fa'alun lima yurid. Wa anil aradi wal jawhari wal jismi wa kulli naqsin mutlaqan. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya tsarkaka, tanazzaha anil arad, ya tsarkaka daga dukkan wata sifa ta bi jismihi, dukkan wata sifa da za ta iya tsayawa shine arad, dukkan wata sifa da za ta iya tsayawa da jiki, don ba wani jiki to face sai da wasu sifofi tare da shi. Duk jikin da ka gani sai ka ji an ce ko baki ko fari ko wankan tarwaɗa ko dogo ko gajere ko tsaka-tsaki, haka ne, ko babba ko ƙarami, dole dole duk jiki yana buƙatan sifat, yana buƙatan art, kamar yadda yake buƙatan jauhar qabla an yakuna jisman. Duk jiki yana buƙatan jauhar. Menene jauhar? Jauhar shine ɗaiɗaikun abubuwa da suke haɗuwa su ba da jiki, wanda suke fara daga abu biyu, su fara daga abu biyu sai su haɗu sai samar da jiki. In malaman tauhidi suka ce ars, suna nufin sifofi da ke tsayawa tare da jiki. Wane a wane na san shi, ba bakin nan ba, ba baki bakin nan ba, ba fari ba, ba farfarin nan ba, ko misali oke dogon nan, a gajeren nan, shine art a wajen malaman tauhidi. Idan suka ce jauhar kuma suna nufin wato ajza ɗin da dukkan wani abu wanda shi sai in ya haɗu da ɗan uwan shi, in ya haɗu da ɗan uwan shi suke ba da jiki, amma shi bi aslihi la yujazza. Mafhum? Duk abin da bi aslihi la yujaz, shi kaɗai ne Amma bai rabuwa ya zama ya kasu, amma in ya haɗu da ɗan uwan shi zai zama jiki, jauhar kenan. Ban gane ko an gane ba. In suka haɗu biyu, in suka haɗu da ɗan uwan shi wani abu daban, to sai su bada abu daban. Ido jauhar ne, amma ai kaga sai yana jikin kai ne yake aiki. Ko kaga ganin an cire ido kuma ya ci gaba da aiki da amfani? Ba zai aiki ba. To duk gaɓoɓi ajza jawahir ne. Su malaman tauhidi in ka ji sun ce tanazzaha anil jauhari, suna nufin Allah maɗaukakin sarki ya tsarkaka daga tajazzo, ma'ana ya karkasu, ya gutsutsuru haka, gutsire gutsire, a ce ga kazan shi, ga kazan shi, ga kazan shi, tabaraka wa ta'ala. Wal jismi, da jiki, yace kai wa kullu naqsin mutlaqan, duk wata sifan tawaya Allah maɗaukakin sarki ya tsarkaka daga wannan sifa. Duk wata sifa da tawaya ce cikinta, to Allah maɗaukakin sarki ya tsarkaka daga wannan. Kuma aƙidar malaman sufaye shine tabbatar da tsarkakan Allah tabaraka wa ta'ala daga waɗannan sifofin. Wal muradu min tanzihihi subhanahu wa ta'ala an al to yanzu zai fara tun daga inda yace wa ajma'u ala tanzihil bari anil kaifi waz zamani wal makani wa mushabahati al hadathani mimma tasbi wal azhan wa tanzih shariki wal walidi was sahiba wal waladi wa anil ardi wal jawhari wal jismi. Guda shida ko? To wa'annan zai bi su ɗaya bayan ɗaya yayi tafsilin su. Radiyallahu anhu. Yace wal muradu min tanzihihi subhanahu anil kayf, yace abin da ake nufi da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala tsarkake shi daga kaif, daga cewa ya yake, ya Allah yake. Duk wanda ba Allah ba to akwai yadda yake. In dai ba Allah bane, ko ka san yadda yake ko baka san yadda yake ba. Shi yasa ko baka san mutum ba, ko baka hada zamani da shi ba, ba sai mutum ba, duk wani abin da ba Allah ba, in aka gaya ma sai kwakwalwarka ta sawwara maka ya yake. Ko yanzu duk wanda aka ce wa garin Madina, ko bai taɓa zuwa ba, kawai zai rinka sawwaro wani gari mai kyau, wani gari mai fitilu, wani gari mai kaza, mai kaza, mai kaza. Ko haka dukkan ko ina. Duk wanda aka ce wa ai wane ya tafi ƙauye kaza, bai fito zuwa ƙauyen ba, amma kawai ƙwaƙwalwar shi kawai sai ta gina mai wani ƙauye a cikinta. Ga wasu 'yan gidaje, ga wasu 'yan bukkoki, ga wasu 'yan gonaki, ga wasu 'yan awakai, ga kawai sai ta gina mai ƙauye. Ko to haka mutane da an ce ai zamanin Sardauna kaza, kawai sai kwakwalwarka ta kama maka wani katon mutum ba sauko sunan shi Sardauna, kawai sai ta sawwara maka shi a cikin ƙwaƙwalwa. Ko to haka ƙwaƙwalwa take. To Allah maɗaukakin sarki shi wannan ne ake so ka hana kwakwalwarka sawwara maka Allah. In an ce Allah shine matsalar da mujassima da mushabbiha suka faɗa. Dole su a dole yadda in an faɗi kaza sai kwakwalwarsu ta sawwaro musu. Asibitin Malam Aminu Kano, Malam Aminu Kano wani mutum ne aka yi shi a Kano, ko baka taɓa sanin komai a tarihinsa ba, kawai kwakwalwarka za ta riƙa sawwara maka wani mutum. Da kun je wucewa an ce ga gidan Malam Aminu Kano, kawai sai ta rinka nuna maka daga nan gidan yake fitowa da wata motar shi irin ta da, yayi nan hanyar wata ran yayi nan. Ko to abin da ake son hana ƙwaƙwalwa akan Allah kenan, akan kowa haka ne, gaskiya ne. Amma abin da nake fi da gaskiya ne, ƙwaƙwalwa za ta iya sawarawa kuma daidai ne, duk da ba ta sawara daidai, ba ta taɓa sawara daidai ba. Domin duk abin da za a baka labari a faɗe shi sai ƙwaƙwalwa ta sawara maka, kana haɗuwa da abin kawai sai ka ga saɓanin yadda ta sawara maka ne. In dai ba kana cikin wasu kuma zaɓaɓɓun mutane da Allah ya ɗaukakin sarki yake musu kashafi ba, wanda su ana gaya musu abu take Allah yake sa musu abin su gane. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahun naziruna wa ajnihatun tatiru bighairi rishin ila malakuti rabbil alamin wa alsinatun bi asrarin tunaji tagibu an kiramil katibina. To wannan ne ake so ka hana kwakwalwarka ta riƙa sawwaro maka ya Allah yake. To wannan shine murad, shine abun manufa abin da ake nufi da tanzihihi subhanahu an kayf, annahu munazzahun anil harakati was sukun. Allah madaukakin sarki shi abin tsarkakewa ne anil harakati. Menene haraka? Shine tashi daga nan a koma nan, shine haraka. Yanzu ɗazu ba wata unguwa muke daban ba, amma yanzu ga mu a nan, an jima ba ma nan. Ko in za mu yi sallah za mu canza, Shine motsi, haraka. To Allah Maɗaukakin sarki shi wato tsarkakakke ne daga motsawa daga wani wuri zuwa wani guri. Malaman tauhidi in suka ce alharakatu, suna nufin al'intiqalu min makanin ila makanin akhar, canzawa daga wani wuri. Da ana sama jiya da daddare, amma da wajejen asuba aka sauko, da gari ya fara wayewa aka hau aka koma. Ko to Allah Maɗaukakin sarki ba haka yake ba. Wasukun, da kuma sukun, wuri na zama, sukun zama. Allah Maɗaukakin sarki yadda bai motsawa daga wani wuri zuwa wani wuri, kuma haka ma ba wani wuri da wannan wurin ko zai ɗauki Allah. Za a ce a wannan wurin Allah yake. Shi yasa da na ba da misali da cewa ana kewaye ɗaki ana cewa ɗakin Allah, amma ba yana nufin Allah na ciki ba. Ko shi yasa nake yawan faɗa, nake cewa duk wanda zai dage ya ce maka dolen dole ar-rahmanu alal arshi stawa tana nufin Allah na zaune da jiki, to wanda yake zuwa ana ɗawafi ya riƙa gaya wa ɗan uwansa ya ce gogon na shiki, wallahi ya fi shi hankali. Bai shi dama bai ce da ilimi yayi ba, da hankali yayi. Ko ina nufin wanda suke Fulani da suke zuwa suna ɗawafi su riƙa tunanin Allah yana nan zaune, dama sun ga ɗakin da ɗan faɗi, to sun san kwantar da aka ce Allah dole misali in sawarawa za a yi, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, zai zama ba irin jikin ɗan adam ba, za su rinka sawaro wani abu mai girma misali. To su ma da kalan nasu, su ma waɗancan mujassima mushabbiha ɗin da kalan nasu duk ɗaya suke. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa Shehu Tijjani bin Uthman Zangon Bare Bai da alkhairi. Yace shi fa Allah ai ta maka bayanin sa ma ƙara ɓatan maka da shi yake. Yace in so ake a hutar da kai, to a maka irin na tsohuwa. Tsohuwa ka ce ke tsohuwa ya Allah yake? Tace Allah shine duk. Shikenan ta gama tauhidi. Kuma Allah shine duk, tabaraka wa ta'ala. Wal intiqal wan nuzul, da kuma intiqal shine tashi daga nan zuwa nan, canza wuri daga wani wuri. Da a wani wuri ake da ba a faɗa ba, amma yanzu da aka yi al'arshi, watakila an gaji da tsayuwa, sai aka dawo aka kujera al'arshi, sai aka dawo aka zauna ana hutawa. Ko yadda suke ɗauka haka karatun yake, tare da ba haka yake ba. Wan nuzul, da kuma sauka, a sakko a koma an jima da yamma a dawo da bayan magriba a zo a ɗan ga masu ambatan Allah kuma a hau. Wannan aikin mala'iku ne. Ko in Allah maɗaukakin, in annabi sallallahu ya ce maka Allah na saukowa da asuba, ba fa yana nufin saukowa irin taka da tawa ba. Wanda ka ƙoƙarin sawwaro wata saukowa irin taka da tawa cikakken jahilcin sanin Allah kenan. Saboda haka dole ka koma, ko ce aka maka Allah ya sauko, to ɗauki ƙwaƙwalwarka mai za ta ce mata saukowa da ba wanda ya sanya take ba, a san ma me ake nufi da saukowa ba. Shikenan ka gama tauhidi. Shikenan ka gama. Wal ajazu an darakil idraki idraku. Shi yasa malaman da suka bayani akan wannan baitin sai su ce abin da sayyidina Abubakar yake nufi kadai shine duk ran da ka gamsu baka san Allah ba, ba za ka iya sanin Allah ba, to lokacin ka san Allah tabaraka wa ta'ala. Wal alwan min as-sawadi wal bayad, kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala a shi munazzahun ne anil alwan, launi, kala, baki, fari, ja, bulu, shudi, kore, misali. Min as-sawadi wal bayan, daga fari da baki, wa ghairi ma da wasunsu, wa tu'um min al halawati wal humudati wa ghairihima. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala har yanzu abin tsarkakewa ne daga tu'um, cewa to wani abu ne da za a iya ɗanɗanawa a ji daɗin shi a baki, ko ko a'a wani abu ne da yake da za a iya taɓawa a ce eh to wannan abin yana da ɗan kaushi kaushi, ko an sa a bakin an gatsa yana ɗan misali. Akwai suna cewa Allah maɗaukacin sarki ya ba wa ɗan adam senses guda biyar, ya ba shi gaɓoɓi guda biyar wanda ake kiransu hawasul idraki, five senses. Wayannan gaɓoɓi guda biyar ɗin wanda ɗan adam da su yake gane samuwar abu. Ɗazu ina Pound Center, sai wani mai sai da turare ya wuce. Yana wucewa sai na ji wani irin ƙanshi, sai ƙanshin ya min daɗi. Ina leƙa kuma sai na ga ashe mutum ne yake sai da turare ya wuce.
Kaga hanci na ya gaya mu mene akwai turare, na kirawo shi kuma na sayi turare misali. To ɗaya daga cikin gaɓoɓi kenan da suke gaya wa ɗan adam akwai abu kaza. Yanzu da wani abu ya fashe a nan mai wari ko an fesa na mai ƙanshi, hancinka ne zai ma bayani. Ba ruwan ido, ba harkarsa bace, ba ruwan baki, ba harkarsa bace. Duk da kowace cikin biyar ɗin shine ji, gani, ɗanɗanawa, sansanawa, taɓawa. Su a wajen wanda ba muminai ba kuma suna ƙoƙarin in an ce Allah sai sun yi bincike. Su ahalin su ma abota bincike ne, ba san shi kuma Allah madaukakin sarki bincike cikin shi kafirci ne. Wal bahasu an sirri wal bahasu an zatihi kufurun wa ishraku. Shi yasa da suka ce bincike za su yi, ƙarshen natijar da binciken ya kai su shine sai suka ce kai, Allah nan fa da ake faɗa babu shi. Kace domin in akwai shi ya kamata wata ran a iya binciken da muka yi mu iya taɓa shi da hannu mu ce to yau mun taɓo Allah misali a wurin su, ko kuma yau idan mu ya gane mana shi, mun hau mun tafi mun hau ya suna wani abin da suke hawa zuwa sama, ko su ce to yau dai mun hau kumbo, yau dai mun je mun gano shi. Ashe da gaske suke kuwa. Dama wasu cikin su wanda suka fi kowa sani sun ce yana can a sama a makalkale saman sama, baya sakowa sai kowa yayi bacci da asuba. To mun je mun gano shi, kaga ido ya gano shi kenan ko? Ko kuma a ce to ai Allah nan ba a iya gane shi da komi, amma saboda tsabar ƙanshinsa hanci ne kawai yake iya gano shi, zai iya. Ko kuma a ce Allah nan saboda tsabar daɗinsa ai a baki ne, da baki ne shi daɗi ba baki ke bayyana shi ba ko? To haka duka waɗannan gaɓoɓi guda biyar ba wata gaɓa wadda in ka sa ta ta nemo maka Allah to daji za ta ƙara tura ka. Saboda haka wallahi ka bata haƙuri kurum, ba za ta iya ba. To wannan shine fa yajibu tanzihil bari subhanahu wa ta'ala an jami'i zalika. Wajibi ne tsarkake Allah Maɗaukakin sarki daga duka waɗannan abubuwan da aka ambata, li'anna zalika kullihi min tawabi sifatil ajsam. Wannan baki ɗaya daga tawabi ne na sifofin jiki, ma'ana abubuwa ne suke bin jisimi, suke bin jiki, wani abu da yake da jiki. In ka ce alewa na da daɗi, to ai alewa wani abu ne, jiki ne, ana iya ganin shi, duk da za a shanye shi ya ƙare ya yi fana'i. Ko siga, in ka ce siga yana da zaƙi, in ka kawo shi haka za a gan shi, ka gana ma suga ne ko? Duk da shi rago ne, saurin fana'i gare shi, kana kwarara shi a ruwa an yi haka neme shi garsa yayi fana'i, sai dai ka ji shi a baki. To irin fana'in da ake so bawa yayi cikin neman Allah kenan, ya ƙarar da kanshi cikin neman Allah, sai dai in an taɓa shi a ji Allah tare da shi. Shine abin da aka yi sufaye suna cewa a menene as-sufiyu ghayatuhu huwa Allah, duka daga cikin ma'anoninsa kenan. Ko kuma abin da to haka dai wani abu ya ƙare cikin wani abu, sai dai wani abu ya bayyana shi. Yazharu min shay'in ala shay'in lada shay'in menene wa qablahu wa ba'du sarmada, wani baitin Shehu da ke cikin Ruhul Adab radiyallahu anhu. La'anna zalika min tawabi sifat al-ajsam wa tarkib. Wannan duka yana daga cikin sifofi na jiki da kuma abubuwa da tarkibi, ma'ana jera an haɗa kaza sannan ya samar da kaza, kaza ne ya haɗu. Walawazimil mazaji wat takyif, da kuma lawazim na almazaj. Menene mazaj? Shine ma jubilat alaihi nafs, shine mazaj, abin da aka halicci zuciya a kan shi na jibillanta. To duka waɗannan abubuwa ne na jibilla wanda aka halicci zuciya a kan shi, wa takyifi, da kuma samawa abu kama, wato samawa abu yadda za a gane shi, kaif, takyif, ya kaza yake, ai ga yadda yake. Wal jismiya mustahila fi haqqihi ta'ala. Shi kuma duk wani abu da zai kwatanta jiki to korarre ne ga Allah madaukakin sarki. Duk wani abu da in an kara zai kai ga zuwa da samar da jiki, to in mutum bai wasa ba zai fada tajsimi ko ya fada tashbihi. Wal muradu, to wannan Manufan abin da ake nufi da tanzihihi anil kaifi kenan, wanda ya fara ambatawa cikin takwas ɗin ko tara. Na biyu, muradu min tanzihihi ta'ala anil zaman. A riƙa duba mana agogo, ƙarfe nawa? Okay, to masha Allah. Wal muradu min tanzihihi ta'ala anil zaman, ya ce abin da ake nufi kuma tsarkake Allah daga zamani, lokaci. Yanzu duk wani abu da ka ambata to yana da lokacin shi. Lokaci kuma uku ne, ba na huɗu. Ko dai wanda ya wuce, ko wanda ake ciki, ko wanda zai mene, wanda zai zo. Haka ne duk wani abu da zaka faɗa, to ko dai an yi shi ya wuce, ko kuma yana nan, ko kuma zai zo nan gaba in labari aka ba da kaza zai faru, ko misali. To duka waɗannan lokuta, zaman ɗin, zamani guda uku nan, madi, mudari'i da amarinsa misali. To duka wannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsarkaka daga lokaci, a ce ga yana da wani lokaci ne, yana da wani lokaci ko na faruwa, ko na kasantuwa, ko na ƙarewa. Tabaraka wa ta'ala. Innahu laysa liwujudihi ibtida. Samuwar Allah madaukakin sarki bata da farko. Shi yasa kuskure ne mutum ya fassara huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu, ya fassara cewa Allah shine na farko, kamar yadda da yawan malaman islamiyya suna fassarawa, ko huwal awwalu wal akhiru, sai a ce shine na farko, wal akhiru shine na ƙarshe. To ai in ka ji na farko, to ai akwai na biyu. In ka ji na ƙarshe, to ai akwai na kusa da ƙarshe. Ko shi Allah Maɗaukakin sarki huwa zahiru, zahiru huwa al-awwalu, ita awwalin baki ɗayanta huwa Allah, akhirun baki ɗayanta shi ba nata ba ne, shine ita, shine akhiru ɗin. Zahiru ba shine a bayyana ba. In ka ce shine a bayyana fa, abu biyu ka faɗa: akwai shi, akwai bayyana kenan. Ita bayyana akwai ta, ita ma kana buƙatar samar da ita da bayaninta da fasalinta da babinta, sannan kuma sai shi da ya zama a bayyanan. In ka ce shi ne a ɓoye, to akwai ɓoyen, akwai shi da yake a ɓoye. Ban gane ko an gane ba. To shi yadda karatun yake kusa da daidai shine Allah Maɗaukakin sarki shine shi farko ne kuma shi ƙarshe ne. Saboda haka shi dukan ne kenan. Kuma ba irin farkon da ka sani wa take da farko ba, ba irin ƙarshen da ka sani wa take da ƙarshe ba. Domin in irin farkon da ka sani ce tana da ƙarshe, in irin ƙarshen da ka sani ce tana da farko. Ko sannan bayyana zahiru da baɗinu, huwa zahiru wa zahiru, ba wannan zahirun da ka sani wadda take da hudud, take da haddi ba, take bayyana ko? Shi bayyana gaba ɗaya Allah ne, ɓuyan gaba ɗaya Allah ne, amma ba ɓuya kuma irin naka na gaibuban abu in ya ɓoye maka kasa ganin shi ba. Tabaraka wa ta'ala. Wala li baqa'ihi intiha, baqa'in Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wanzuwarsa ba ta da ƙarshe. Tabaraka wa ta'ala. Bal bar dai shi Allah madaukakin sarki huwal awwalu qabla kulli shay, shine farko kafin komai, kafin farkon kanta. Duk farkon da zaka ce farkon kaza, to Allah shine farko kafin wannan farkon. Dai in ka ce farko, farkon ma ai shay'u ce ko? Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un, shay'un da na kira. Wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa anta zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa antal batinu falaysa dunaka shay'un. Shikenan, ka gama karatun, ka gama karatun. Bal huwa al-awwalu qabla kulli shay, shine farko kafin komi. Wal akhiru ba'da kulli shay, shine kuma ƙarshe bayan komai din. Tabaraka wa ta'ala. Kai sufa ya Allah ya saka musu da alkhairi, su ba sa wahala kansu cikin wannan.
Cikin sai sun kwakwalo abin da baya kwakwaluwa. Ko? Su suka gaji kalar karatun sahabbai a cikin tauhidi. Waɗanda suka gaji sahabbai a ilimin tauhidi su ne magadansu, to su ne sufaye. Su ba shi shige cikin Allah, ballantana har sai ƙoƙarin samar masa da jiki, da ƙoƙarin samar masa da wurin zama, da ƙoƙarin samar masa da yaushe ya fara da yaushe zai ƙare. Tabaraka wa ta'ala. Da anna zamana hadithun, ya ce domin zaman, zamani, idan ka ce farko, to ai zamani ne, ko farkon lokacin wane, farkon zamanin annabi wane misali, to ai kaga an koma shai, ko shi kuwa antal awwalu falaisa na'am ba'daka shay, antal falaysa qablaka shay, shi awwalu ne laysa qablahu shay'un, akhiru ne laysa ba'dahu shay'un, zahiru ne laysa fawqahu shay'un, batinu ne laysa dunahu shay'un. Wato kai tsakanin Allah Tabaraka wa ta'ala da bawa akwai alaka. Karatun da an faɗe shi sai ka ji a ƙwaƙwalwa, cikin kwakwalwarka idan Allah Maɗaukakin sarki ya haska maka sai ka ji ya ganu amma ba zai ganar ba. Shi ilimin tauhidi haka yake. Ilimin tauhidi wani abu ne wanda kaman zauq ne, zauq, an san zauq, ɗanɗano. Ba na zuba suga a wannan shayin ba, yanzu wanda bai taɓa ɗanɗana sukari ba sai na kurɓa, sai na ce masa wai shayin na akwai zaƙi. To amma shi ya san zaƙin ganga, in aka banga a ce kai ganga wannan tana da zaƙi, ya riga ya san wannan tuntuni, sai ya riƙa tunanin zaƙi irin na ganga. In za ka ta ce mai zaƙi ga yadda yake, ba za ka iya mai bayanin zaƙi ba. Yadda za ka ya gane zaƙi zaƙi ba shi ya kurɓa. Da ka ce mai kaza na da zaƙi ya san me kake nufi. Amma in za ka yi shekara miliyan, mutumin da bai taɓa ɗanɗana zuma ko siga ba, kana gaya mai tana da zaƙi, tana da zaƙi, wallahi bai san me kake nufi ba. Wallahi daji zaka ci gaba da jefa shi. Saboda haka shi zauq ne. Shi yasa waɗanda suka same shi da yawa, shi ilimin sanin Allah, zaka same su kuma da shiru shiru, yawan shiru, saboda shi ba abu ne wanda yake harshe yana iya bayaninsa. Mafhum? Shi yasa kai Shehu yana cewa wa man nala sirral Mustafa aksara sumta. Ko duk wanda ya samu sirrin manzan Allah, shi ne sanin Allah ɗin ko, to za ka same shi mai yawan shiru, baya da yawan magana, baya da yawan magana, saboda shi sanin Allah zauk ne kawai. In mutum ya sani ya sani, ba amma ba yadda zai iya sanarwa. Ko ba abin da zai sa shi ya ci gaba da gane Allah, Allah ya ci gaba da buɗe mai ƙwaƙwalwa, yana gane ba zai iya gane Allah kamar yadda na ce rashin gane Allah shine sanin Allah ɗin. Har ta kai kamantar da komai, kamantar da kanka cikin neman Allah. To ba abin da yake ganar da wannan kamar zikirin Allah ɗin. Shi yasa zaka ji ana cewa an yi tarbiyya. Tarbiyya nan sai ka ji an ce waɗansu askarai ne ake ba mutum ya je ya goge zuciyarsa da su, ya yi riyada, ya yi halwa, keɓance daga shiga mutane, saboda yana neman wani abin da ba irin mutane ba ne. Shi abu in kana neman abu ba irin abin da yake wurin ba, to ai sai ka tafi inda yake. Haka ne? To tunda Allah ba irin halitta ba ne, to sai fa ka nisanci halitta kafin ka kusanci Allah. An gane? Amma in halitta kake nema, to zauna cikin halitta a ita faɗi tashi da kai, amma ba za ka taɓa sanin Allah ba. Amma kana son sanin Allah, to sai ka yi baya da yawan mu'amala da halitta. لأن الزمان حادث أحدثه هو سبحانه وتعالى بقدرته. Yace domin shi zamani hadithun fararre ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala da kanshi ne da ƙudurarsa ya farar da shi. Da kaga kuwa ayya Allah ba zai farar da abu kuma wannan abin ya zama ya Allah yana cikin shi ba. Ko? Li'annahu ibaratun an ta'aqubil laili wan nahar. Abinda ake nufi da zamani, ya ce ibara ce ta kawai yadda dare da rana suke shigan juna. Ɗazu rana ce, Yanzu ga mu a dare, an jima kaɗan, ko ka yi bacci ko baka yi bacci ba, da wasu awanni sun kai za ka ganka a rana. To wannan shi ake cewa zaman, ta'aqubul layl wan nahar. Wa huma murattabani ala wujudi shams was samawati wal ard. Yace su ababan rattabawa ne a bisa samuwar rana da sammai da ƙasai. Wa hiya hadithatun, kuma ita fararriya ce, duka waɗannan abubuwan fararru ne. Wa ma tarattaba ala al hadith fa huwa hadithun. Duk abin da yake tarattub, duk abin da yake bibiwa zuwa wani fararren abu, to shi ma fararren ne. In dai tare yake da fararren, bai samu ba sai da fararren ya samu, to shi ma ai fararren ne. Da ba don kaza ba akwai kwai? Na'am, da ba don kwai ba akwai kaza? To da Allah, wanne ne farko ne? Kwai ne farko sai ya kyankyashe ya zama kaza, ko kaza ce farko sai ta yi kwai? To amma kaga ai murattaba ne ko? Da kwai da kaza, duk inda kaga kwai, kaza ta zo wurin, ko ba haka ba ne? Duk inda kaga kaza, to da kwai ce, kwai ne da a wannan wurin, sai ya buɗe ya fashe sai ya zama kaza. To haka abubuwa suke. Wai za tabbata annahu alqadimu qabla kulli shay. Idan yanzu ya tabbata maka, ka gano cewa Ubangiji subhanahu wataala qadimi ne kafin komai, to wajaba istimraru baqa'ihi, to ya wajaba kuma baqa'in samuwarsa kuma ta zama mustamirra ce, ba ta da ƙarshe. Yadda ba ta yi farko ba, to kuma haka zaka samu yaƙinin cewa kuma ba za ta yi ƙarshe ba. Iz laysa ma'ahu ta'ala ziddun yaqharuhu fa ya'dimuhu. Yace domin Ubangiji subhanahu wataala ba wani abu tare da shi kishiya wanda shine yake da iko ƙahariya game da Allah, sai abin da yake so Allah zai yi. Idan Allah Maɗaukakin sarki ko bai so a wannan abin, ƙahariyan za ta iya ƙahara shi yayi, ba wannan abin tare da Allah tabaraka wa ta'ala. Fa ya'dimuhu, wani abu wanda zai riƙa ƙahara shi, ballantana har ya rasar da shi. Domin duk abin da yake da wani ƙarfi gefensa, to wataran wannan ƙarfin zai rasar da wannan abin. Mafhum? Bal huwa al-wahidul qahhar. Yace bari dai Ubangiji subhanahu ta'ala shine makaɗaici, al-qahharu, wanda yake da ƙarfi da ƙahariya na iya tasrifin komai da samar da komai da juya komai da komai yayi yadda ya so. Ita ce ƙahariya ta gaskiya, ita ce ƙahariyar Allah tabaraka wa ta'ala. Qala ta'ala, ya ce Ubangiji madaukakin sarki yana faɗin: mattakhadallahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilahin, idan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wa ala ba'dhum ala ba'dhin, subhanallahi amma yasifun. Allah madaukakin sarki ya ce mattakhadallahu min walad, Allah madaukakin sarki bai riki da ba, bai da ɗa. Masu cewa Allah yana da ɗa ƙarya suke. Balma shine mafi girman laifi wanda har sama da ƙasa in an yi laifin suna jin kamar su rikito, su cakuɗe, su haɗe da juna. Takadu samawatu ya tafattarna minhu ko wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Limadha ya rab? Yace an da'u lirrahmani walada. Saboda ai wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada. Ya kamata ku gane, in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda, laqad ahsahum wa addahum adda, kuma wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Tabaraka wa ta'ala. Mattakhadha Allahu min waladin, Allah madaukakin sarki bai taɓa riƙon ɗa ba, ba shi da ɗa, wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma ba wani Ubangiji da ya kasance tare da shi Allah, a ce ai su biyu ne ma, ko ai akwai wani Allah daban, ko da bai kai shi ba, ko kuma ya fi shi, ko matsayin su ɗaya. Wa ma kana min ilahin idan la zahaba, ya ce in kwada akwai wani Allah ba Allah ba, ma'ana akwai wani Allah na biyun Allah da yake na gaskiya, da akwai wani Allah tare da shi, idan la zahaba kullu ilahin bima khalaq. To da yanzu an yi fada ya fa ƙirga, kowane Allah zai ja nashi halittan. To shikenan, tunda na ga ka daidaitawa da ni, to ai yan Najeriya duk ni na halicce su, wannan kuma ya ce to ai ni kuma duk mutanen Sudan ni na halicce su, to kai ka je ka riƙe naka, ni ma riƙe nawa, sai ai fada da Allah da Allah. Shine ma'anan izan la zahaba kullu ilahin bima khalaq. Kowane Allah ya ce to ai kai mutane ka iya yi, ba ni ne aljanu ba, to kowa ya riƙe nashi. In fada ya karke, sai Allah aljanu ya ce wa aljanunsa ku ci kaniyarsu.
Sai Allah mutane sai ya ce wa mutane ku musu ruqiya, ku kona su. Kullum a faɗa ake, kullum a faɗa ake. Inda Allah akwai wani Allah tare da shi, to da yanzu wannan halittar babu ita, da ba a zo kanmu ba, da yanzu an yi faɗa kawai shikenan an yi tawatsi. Shine ma'anan izan la zawa kullu lahin zaka wala ala ba'dhum ala ba'dhin. Da ɗaya yayi wa ɗaya, da ɗaya yayi wa ɗaya ritaya cikin allolin, da tun ɗaya ya gama da ɗaya ya zama shine yanzu yake mulki, shine sai da riƙa ba su labari a ce kai da fa akwai alloli, amma kaga wannan Allah da yake ya fi su ƙarfi, ya fi su kuɗi, abin da ya halitta ya fi ƙarfi. Ko subhanallahi amma yasifun. Allah madaukakin sarki ya ce Allah madaukakin sarki ya tsarkaka ya girmama daga abin da mushrikai suke sifanta shi da shi, cewa yana da ɗa, yana da kaza, yana da kaza, duk ƙarya suke, in ji Allah. Suratul mu'minun. Wa qala law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata wa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah madaukakin sarki ya ce law kana fihi ma, da ya magana sama da ƙasa sai ya ce inda a cikin sammai da ƙasan nan, da a ce alloli da yawa ne a cikin sammai da ƙasan nan, da a ce allolin suna da ɗan yawa, ko da biyu ne fa, la fasada ta, da tuni sama da ƙasan sun lalace, dan ba za ta taɓa daidaitawa ba. Ran da wannan Allah zai ce kaza nake so in yi wa halitta na ko jama'a na, shi kuma ɗaya Allah zai ce ni kuma kaza nake so in mu saɓanin naka, da yanzu an samu saɓanin da da yanzu sama da ƙasan babu su. Law kana fihi ma alihatun illa Allah, illa Allah ne ko illa Allah? Illa Allah la fasada ta, sama da ƙasan kenan. Subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah rabbil arshi amma yasifun, wanda shine ubangijin al'arshi, tsarki ya tabbata a gare shi daga abin da suke sifanta shi da shi. Shi Allah madaukakin sarki ba a tuhumar shi, la yusalu amma yaf'al, ba a cewa me yasa yayi kaza, ko tuhuma ko sanin dalili, duk ba a wa Allah. Kawai in kaga halitta Allah yana da manufa cikin ta, ko menene, har kyankyaso yana da amfaninsa da manufar Allah cikinsa, da ƙwari da tsuntsaye da halittun ruwa da halittun sama da halittun ƙasa, ba wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya halitta ba shi da manufa a cikin wani abu, babu shi. Kuma baka isa ka san manufar Allah Maɗaukakin sarki 100% ta halittan wannan abin ba. Wataƙila Allah ya ɗan san maka wani abu kaɗan cikin gano hikimar Allah na halittar abu kaza shine abu kaza. Wataƙila ka iya ɗan ganowa kaɗan, Allah ya ɗan baka ɗan ilimi kaɗan cikin ganowa. Wa hum yus'alun, amma su suna ta bincike, suna sai sun yi binciken me yasa Allah ya yi kaza haka dai. Suratul anbiya. Ina ganin za mu kwana a nan, lokaci yayi ko? Zamu kwana a nan, karatu na gaba sai mu tashi wal muradu min tanzihi ta'ala anil makan. Yanzu mun yi anil zaman, saura anil makan. Az-zaman wal makan kenan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu, ya mana tawfiki, Allah ya ƙara mana imani, ya ƙara mana sanin sa, ya ƙara mana yadda da shi tabaraka wa ta'ala, ya gyara zukatanmu, ya mai da mu mutanen kirki. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya zaba mana shugabanni na gari zaɓe da yake tahowa a ƙasar mu. Allah Maɗaukakin sarki ya canja mana yanayi da hali da ake ciki, ya ba mu yanayi mafi aminci da wadatar rayuwa, ya cire mana kunci da tsanani da ake ciki, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya biya mana bukatunmu da bukatun dukkan masu neman addu'a wurinmu, masoyanmu da jama'armu da masu hidimta mana da masu mana ɗawainiya. Allah Maɗaukakin sarki ya tsaya musu cikin al'amuransu baki ɗaya da mu, bijahil muqaffa sallallahu alaihi wa sallam. Maulana Sharif radiyallahu anhu da mawallafi wannan littafin, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya. Shi kaɗai ya rage mana a irin shi, shi kaɗai ya rage mana. Dama daga shi sai Maulana Sheikh Tahir radiyallahu anhu zaka ce suka rage mana. To Maulana Sheikh Tahir ya koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, yanzu wanda ya rage mana shine Maulana Sharif, bamu da nabiyin shi. Kamar yadda ba wai mu ba, ƙasar ma bata da nabiyin shi, musuluncin Afirka bai da nabiyun shi radiyallahu anhu. Allah ya ja mana kwanan shi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ci gaba da haƙƙaƙa manufofinsa cikin mu, kuma Allah ya ba mu ikon intajat inda suka bar mana mu ci gaba da amfana da su. Ya yi rubuce-rubuce wanda ina kyau zaton ko shi yanzu Maulana in ka ce mishi radiyallahu ankum littafin da ka rubuta, kai tsaye ba zai ce ma guda kaza ba, domin ba yi ake ana kirgawa ba, ana yi dan a ƙirga adadi ba ne, ba ana yi dan a ƙirga adadi ba ne, ana yi dan a riƙa karanta ne. Saboda kullun cikin yi ake, Ana wa ɗaliban ilimi ne, kullum cikin ta'alifi ake. Allah ya saka musu da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم سجر الدنيا في أعيننا وعزم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا.
Allah ya saka da alheri.